Alheri. Allah ya sa yadda muka fara wannan fim ɗin lafiya, Allah ka sa mu gama shi lafiya. Allah ya ɗaukaka fim ɗin nan.
Amin.
Allah ya sa fim ɗin nan ya yi fice inda ba mu taɓa zato ba.
Amin.
Allah ya sa a dace, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah. A cikin sinasinan da aka yi a wannan fim mai suna Gidan Hada-Hada, wanne sin aka yi sin ɗin ya burge ka?
Eh, ai gaba ɗaya sinasinan da aka yi a Gidan Hada-Hada, gaskiya babu sin mai muni ma gaba ɗaya. Tun da aka fara aikin babu aikin da za a ce yau gashi nan dai an tsare kyamara wanda bai min daɗi ba, da sin ɗin da nake ciki da wanda bana ciki kowanne kawai ne yayi. Ai Gidan Hada-Hada yayi ne, ya ci sunan nasa Gidan Hada-Hada.
To a me ka fito a Gidan Hada-Hada?
Me ga an sa san sunana ni ne dai Abubakar Dina guda ɗaya kaf Kannywood, kuma kowa ya san irin role ɗin da nake takawa. Kuma ga sama kaina kuna kallo kusa ai an sace wannan ma ba sai na ce komai ba.
To wani kuma me a gabanka ka ajiye?
Tafija wannan ai ita ce ya daga Allah a wannan fim ɗin. Saboda a wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada akan da ake cakwakiya ma ake cakwakiya cakwakiya cakwakiya. Wannan ya ce daga Allah, Allah ya bani. Saboda haka akan ta ma na shirya biki a cikin wannan fim ɗin. Biki na ga a faɗa a duniya wanda manyan mata za su zo su hallara a wajen da manyan maza. Za a zo a zubar da dukiya, za a yi gugawa kacewa ka zo guga zubar da naira. Dan dala ma za a liƙa a bikin wannan kyattawa. Wannan ita ce ya daga Allah, ya ta ke ganta.
Ɗaya tamkar da goma.
Ai har kiss ne mata.
To yanzu su waye jarumai a cikin fim ɗin nan?
Tafija akwai su. Akwai Adama daɗin kowa. Akwai Hauwa ƴar auta. Gidan Badamasi.
Eh, ga ka.
Akwai Malam Inuwa. Akwai na kowa. Akwai su Ayatul Lahi Tage. Kai ga sunan dai sauran ma dai ba zan iya lissafa muku ba, sai dai kun biyo mu Gidan Hada-Hada. Wannan fim ɗin sai ya baku mamaki kuma sai ya nishaɗantar da ku insha Allah. Don wannan fim ɗin ma tun bai fita ba ma ana magana a zo a ba da a bashi award wannan fim ɗin. Kago me za mu ce wa Allah ai sai dai Kago Gidan Hada-Hada ai ya cika gidan hada-hada.
Sai godiya gaskiya. Gaskiya ne.
Yawwa.
To masha Allah. Shi wannan fim ɗin dai a cikin Gidan Hada-Hada TV za a dinga sa shi.
Na manta haɗa mutum ɗaya. Ɗan gidan marigayi Allah ji ɗansa Rabilu Musa Ibro.
Hannafi.
Ɗansa Hannafi.
Ɗansa na cikinsa.
Yawwa shi ne ma ya ja ragamar wannan aikin, mu duk ƴan rakiya ne a bayansa.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, masha Allah, la haula wala quwwata illa billah aliyyil azim.
Mun gode sosai.
Fata alkhairi masoya, Allah ya baku ikon bibiyar mu a wannan tasha mai suna Gidan Hada-Hada. Kuma muna neman alfarmanku da roƙonku da wannan ƙoƙarin dai da kuka saba yi mana yau da kullum. Wannan subscribe dan Allah a danna ta da wannan alamar ƙararrawa don samun shirin mu a kowane lokaci idan muka ɗora wannan series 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 na wannan